Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa a ƙasashen Gulf a matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Isra'ila ta ce ta kai hari kan wurare fiye da 3,000 a Lebanon tun bayan soma yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. A Najeriya, masana lamuran tsaro sun soma jan hankali kan amfani da bayanai da kalmomin nuna ƙasƙanci da na ƙiyayya da kuma shafawa wata ƙabila baƙin fenti, musamman ayyukan hukumomin tsaro.
Misali, yanzu sun je operation, sai cikin kalamai su ce wani ɓangare ne suke hana su ko suke jawo matsalar. To kaga irin wannan jam'in na farko dai zai shafi kabilan, kuma zai hana kabilar goyon bayan matakan da suke son su ɗauka.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ta zargi hukumar zaɓe da gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki da ɓullo da wasu matakai da ka iya haifar da shakku ga ƙoƙarin aiwatar da sahihin zaɓe a ƙasar.
Abubuwan da ke faruwa fa yana da ban tsoro cewa shin ana da niyan a yi zaɓen nan sahihin zaɓe? Ita wannan jam'iyya da gwamnati da take mulki yanzu, tsoron me take yi na cewa a bar mutane su zaɓi wanda suke so kamar yadda shirin demokradiyya ya nuna?
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da labaran duniya. Iran na ci gaba da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa a ƙasashen Gulf a yayin da take ci gaba da kai wa makwabtanta hari a matsayin martani ga hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Kuwait ta ce harin makami mai linzami ya lalata wata cibiyar samar da makamashi da matatar ruwa, yayin da wani jirgi mara matuki kuma ya tayar da gobara a wata matatar mai.
The Mina Al Hamadi refinery is important. It processes as many as
Wakilar BBC ta ce matatar mai ta Mina Alhamadi na da muhimmanci saboda tana tace gangar ɗanyen mai akalla 350,000 a kowace rana. An dakatar da aiki a wata tashar sarrafa iskar gas a Abu Dhabi bayan da aka lalata. A cikin daren jiya, Shugaba Trump ya yi barazanar tsananta hare-haren da Amurka ke kaiwa, inda ya ce a yanzu ne ma Amurkar za ta soma lalata abin da ya rage a Iran, ciki har da gadoji da cibiyoyin samar da makamashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farashin kayan abinci ya yi tashin da aka daɗe ba a gani ba tsawon watanni 6 da suka gabata, kuma akwai yiwuwar zai ci gaba da tashi idan yaƙin da ake yi tsakanin Amurka da Isra'ila kan Iran ya ci gaba. Babban jami'in tattalin arziki na hukumar kula da abinci da noma na majalisar ya ce hauhawar farashin mai ne babban abin da za a ɗora wa alhakin karuwar farashin abinci zuwa yanzu, amma ya gargaɗin cewa katse samar da taki da wasu muhimman kayayyakin noma na iya ƙara ta'azzara lamarin.
A third of the world's key fertilizer chemicals usually
Wakilin BBC ya ce kashi 3 cikin 100 na muhimman sinadaran da ake haɗa taki da su na bi ne ta mashigar Hormuz. Ƙasashe da dama sun baiwa ma'aikata umarnin yin aiki daga gida kuma sun ƙara farashin man fetur sakamakon yadda hana wucewa ta mashigar Hormuz ya hana su shigar da mai da iskar gas ƙasashen su. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wurare 3,500 a Lebanon tun bayan soma yaƙi tsakanin su da ƙungiyar Hezbollah a watan da ya gabata. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce tun bayan soma yaƙin, hare-haren Isra'ila sun kashe mutum fiye da 1,300, ciki har da yara 125 da ma'aikatan lafiya fiye da 50. A cikin wannan makon Hezbollah ta yi ta kai wa Isra'ila hari da rokoki, yayin da Isra'ila ta tsananta hare-harenta, inda ta kai hari kan har wuraren da Hezbollah ba ta da iko da shi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Za a gudanar da wani gagarumin taro na musulmi a Paris kamar yadda aka tsara, bayan wata kotu a Faransa ta ki amincewa da buƙatar gwamnati na hana shi. 'Yan sanda sun ce taron na kwanaki 4 da ake yi duk shekara na tattare da barazanar tsaro, kuma kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na iya kai musu hari. Masu shirya taron su ɗaukaka ƙara cikin gaggawa.
Kuma sa'o'i kafin lokacin da aka shirya fara taron, wani alkali ya amince da cewa babu isassun shaidun da za su sa a hana gudanar da taron. A shekarar 2019 ne aka yi taron na ƙarshe wanda dabban mutane suka halarta. Uganda ta ce ta karɓi rukuni na farko na mutanen da Amurka ta kora ƙarƙashin yarjejeniyar da suka sanya wa hannu shekarar da ta gabata. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce mutanen su takwas, waɗanda duk 'yan Afirka ne, sun isa Kampala a ranar Laraba bayan wani alkali a Amurka ya amince da korarsu. Sai dai ƙungiyar lauyoyi ta Uganda ta bayyana hakan a matsayin abin da ya saɓa wa doka, kuma tana shirin ƙalubalantarsa a kotu. Da na dai Amurka ta kori gwamman mutane zuwa wasu ƙasashe, ciki har da Ghana da Sudan ta Kudu da kuma Eswatini. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Firaministan Birtaniya ya yi Allah wadai da harin cikin dare da aka kai kan matatar mai ta Kuwait. Sakiya Starmer da Yariman Kuwait ɗin sun tattauna yadda za a aika wasu na'urorin tsaron sararin samaniyar Birtaniya zuwa ƙasar bayan kai hari kan matatar Mina Al-Ahmadi. Ga fasarar rahoton Kati Watson daga Doha.
Bayan hare-haren da aka kai wa Iran cikin dare ɗaya, Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa ƙarin hare-haren da yawa za su biyo baya, kuma ya ba da gargaɗin cewa tashoshin wutar lantarki na iya zama wuraren da za a kai hare-haren nan gaba. Wannan ya jefa al'ummar yankin Gulf cikin damuwa saboda tunda aka fara rikicin, yankin ya yi ta fama da hare-haren ramuwar gayya daga Iran, biyo bayan hare-haren da aka kai mata. Matatar mai ta Mina Al-Ahmadi tana da mahimmanci inda tana tace ganga na mai da ya kai 350,000 a rana, amma ba ita ce kawai wurin da aka kai wa hari a Kuwait ba. An kuma kai hari kan wata tashar samar da wutar lantarki, hakan kuma ya sa yankin ya shiga cikin damuwa. Gabas ta Tsakiya ta dogara ne kan wutar lantarki da kuma cibiyoyin tace ruwa wajen samar da kashi 90 na ruwan shan yankin. Ba tare da wutar lantarki ba, ba za a iya yin wannan aikin ba. Yankin Gulf cikin gaggawa ya zama wurin da ba zai zaunu ba. Shugabannin ma ba sa kawo faruwar wannan abun.
To a gaishe da Amina Salɗanta da fasarar rahoton Kati Watson. To idan muka je Najeriya kuma, yayin da mabiya addinin Kirista suka shiga bikin Ista, shugaba Tinubu ya jaddada ƙudurin shawo kan matsalolin tsaro da tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fama da su. Da yake taya Kiristoci murnar bikin na Ista na bana, Tinubu ya yi tunasarwa game da mahimmancin sake tashin Yesu Almasihu da kuma mu'ujizar sa ga bil'adama. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na Muktari Adamu Bawa.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bikin Ista na tunasarwa ne game da saƙon da ke ƙunshe a cikin wannan rana, kamar yadda ya ƙunshi sadaukarwa da nuna jajircewa da kuma galabar haske a kan duhu. Ya ce ga al'ummar Najeriya saƙon na tunasarwa ne akan halin da ake ciki yayin da al'umma ke faɗi tashi a wani lokaci na matsin tattalin arziki da ƙalubalen tsaro. Duk da ƙoƙarin da ya ce suna yi ba ji ba gani wajen shawo kan waɗannan al'amura. Ya kuma yaba wa kyakkyawan ƙoƙarin gwamnatinsa da namijin ƙoƙarin dakarun tsaron Najeriya maza da mata waɗanda ke barin gidajensu da iyalansu don tunkarar miyagun mutane a faɗin ƙasar. Wani babban limamin Kirista a arewacin Najeriya, Rabaran John Joseph Hayab, ya ce bikin Ista a bana ya zo wa Najeriya a wani mawuyacin lokaci sakamakon ƙazancewar hare-haren 'yan bindiga.
Good Friday, wanda Krista suna tunawa da randa Yesu Kristi aka gice shi akan giciye kuma ya mutu. Bisa ga koyarwar Bible, mutuwa da ya yi shine dalilin gafaran zunubanmu, shine dalilin ceto da muke da shi a matsayin Krista. To mun iske kama wannan shekara Kristocin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, a lokaci ne da muke bikin wannan Easter, amma akwai rashin zaman lafiya a wurare daban-daban. An samu kashe-kashe na mutane da yawa wanda ba daidai ba. Muna nuna bakin ciki da juyayi ga iyalai da wannan abun ya same su. Muna fata Allah zai musu ta'aziya.
Babban limamin Kiristan ya kuma koka akan rashin tabbacin tsaron rayuka ga al'ummomin garuruwa a sassan Najeriya, inda ya ja hankulan shugabanni game da haƙƙin kare rayukan al'umma da ya rataya a wuyansu.
Ba daidai ba ne a kasa a kullum mutane ba su da tabbas zaman lafiyarsu. A waye gari yau a tada fitina a nan, a waye gari gobe wasu a kashe wasu, kuma wanda suke ta kashe mutane ɗin nan yan kasa ba a kama su ba. To shin su ba mutane ba ne ko su sukan zo cikin iska ne ba a ganin su?
Ya nuna aikin tsaro ana yin shi amma ba a yin shi yadda ya kamata. To ya kamata shugaban kasa da duka wanda suke tare da shi su falka daga bacci, su yi abin da shugabanci ya bayar. Don shugabanci ya nada hakkin lura da kare rayuka da dukiyar jama'a akan shugabanni ne. Idan yau ba su yi wannan ba, har ya kai inda kowa ya gaji yana so ya kare kanshi da kanshi, to za mu samu kasa da ba za a zauna lafiya ba, za mu samu kasa da za a ci gaba da aikata mugunta a ko'ina. To shugaban kasa, kai ka nema zaɓe, kai ka ce ka iya yi, Allah ya baka nasara, to ka kare jama'a.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya tunasar da 'yan Najeriya game da muhimmancin haɗin kai da kuma dunƙulewa wuri ɗaya. Ya ce babu wata ƙasa da ke samun bunƙasar arziki idan tsoro a zukatan mutane ya yi kaka gida. Sannan babu wani ci gaba da za a iya samu mai ɗorewa idan babu zaman lafiya a tsakanin al'umma. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar wato Arewa Consultative Forum ta gargaɗi hukumar zaɓen ƙasar cewa idan ba ta gyara wasu kurakurai ba, to zaɓen Najeriya na 2027 ka iya samun matsala. Ƙungiyar ta zargi hukumar zaɓe da gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki da ɓullo da wasu matakai da ka iya haifar da shakku ga ƙoƙarin aiwatar da sahihin zaɓe a ƙasar. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, kakakin ƙungiyar Farfesa Tukur Muhammad Baba ɗan iya mutum biyu ya ce ƙungiyar na fatan duk shirin zaɓen da za a yi a yi su bisa doron doka.
Gargaɗi muka yi cewa abubuwa da ke faruwa ba a nan wannan hukuma ba, gaba ɗaya ma cikin sashin siyasa na ƙasar nan abubuwa suna faruwa na tashin hankali. Kamar yanzu ita hukumar zaɓe a zaɓi da ta yi na ɓangare da za ta ba wa goyon baya ga a fatin ADC, kuma ga yadda muka sani har yanzu shari'a fa ana nan kotu, a je gaba a dawo baya je abubuwa dai na hannun kotu. Sai muka ga cewa wasu matakai da hukumar nan ta ɗauka zai kawo shakkun shin cewa lalle za ta zauna 'yar ba ruwanmu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma batun sabunta a katin zaɓe. In ka tuna katin zaɓe da jama'a ke riƙe da shi yanzu, an ce katin zaɓe ne na dindindin. Su INEC sai suka ce kowa sai ya sake sabuntawa. Da kuma wasu abubuwa dai da ke faruwa na kaman yadda ake warwason gwamnoni, sanitoci da 'yan majalisu, kowa ya koma wannan jam'iyya da ke ci yanzu. Da kuma dai ra'ayin jama'a da kowa na nunawa, abubuwan da ke faruwa fa yana da ban tsoro cewa shin ana da niyan a yi zaɓen nan sahihin zaɓe? Ita wannan jam'iyya da gwamnati da take mulki yanzu tsoron me take yi da na cewa a bar mutane su zaɓi wanda suke so a kamar yadda shirin demokradiyya ya nuna.
Amma ƙungiyar Arewa Consultative Forum kowa ya sani ƙungiya ce da ba ta da muradi na siyasa. Wani zai yi mamakin wannan kalamai da ƙungiyar ta ɗauka yanzu.
A'a, ba wai ba mu da muradi na siyasa ba, muna da muradi na siyasa. Illa dai ba mu iya fitowa mu goyi bayan wata jam'iyya ko wani ɗan takara fiye da wani. Mu namu mu yi nazari ne, mu ba da shawara ga hukumin da ya kamata ko ga jama'an da ya kamata. Mu yi gargaɗi kamar yadda nake maka, ba ƙorafi ba.
Na'am, a matakin ku na ƙungiyar ACF kun tuntubi hukumar zaɓe dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafen naku kafin gabatar da wannan gargaɗi?
Kamar yadda na ce ma, ba ƙorafe-ƙorafe muke da shi ba, gargaɗi muke yi na cewa duk shirin da ake a yi zaɓe a yi shi bisa ga tsari. Mun tuntubi hukumar zaɓe, ba sai mun tuntube ta ba. Ra'ayi muka bayyana kamar yadda kowa in ka duba jaridu da kafafen watsa labarai na social media, kowa yana yada bakin yana bayyana nasa ra'ayi.
Na'am, idan wannan mataki ya ci gaba, a ganin ku menene makomar zaɓen Najeriya mai zuwa?
To ai shi ne muka jawo hankali muka ce in fa aka ci gaba da haka, zaɓen nan zai kawo takaddama. Mu kuma abin da muke tsoro kenan, kar a yi zaɓe a fito da hukunci da zai kawo ko sakamako da zai kawo takaddama ya tada hankalin jama'a a ƙasa. Mu abin da ba mu so kenan. Muna so a yi zaɓe ya zama sahihi, ya zama mafi yawan mutane sun yarda da sakamakon kuma sun yarda yadda aka ba da bayanin nan kusan haka din ne daidai, sai Allah da haka. Amma in an sa a mizani bisa ga abin da aka yi da kuma abin da doka ta ce, in ya yi daidai shi kenan.
Ƙungiyar mu ba ta da wani abin nan, ba ta da wani korafi illa ta yi fata haka ya fi zama alheri ga ƙasa, haka ya fi zama alheri ga wadda suka kada ƙuri'arsu.
Kakakin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya kenan, Farfesa Tukur Muhammad Baba. To dangane da batun shirye-shiryen 'yan hamayya a Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da Najeriya ke tunkarar 2027, sabon yunkurin 'yan adawa da kuma dunkulewar manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na zaɓen 2023 a inuwa ɗaya ya farfado da fatan cewa mai yiwuwa adawa na nan da ƙarfinta a ƙasar.
Ba magana takara ba ce ba, magana ake ta a ceci Najeriya. Ai za ka ga cewa Alhaji Atiku Abubakar ya baro PDP, Peter Obi ya baro Labour Party, mu kuma mun baro NNPP, sannan su 'yan Rufa'i sun baro APC.
So wannan abin za mu iya cewa a saɓanin abin da ake tunanin cewa yasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Shin me hakan yake nufi ga masu zaɓe a Najeriya? Ko za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki? Wanne tasiri hakan zai iya yi ga zaɓe mai zuwa? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako. To ga masu sha'awar bayar da gudunmawa a cikin shirin da zai zo muku da maraicen yau Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da sakonnin murya ta WhatsApp a 08039606369. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Mahalarta wani taro a kan amfani da bayanai da kalmomin nuna ƙasƙanci da na ƙiyayya da kuma shafa wata ƙabila baƙin fenti, musamman ayyukan hukumomin tsaro, sun ja hankali game da hatsarin hakan a tsakanin al'umma. Masu shirya taron sun ce bayar da rahotanni akan tsaro da kuma takardun manufofin gwamnati sau da yawa sukan dogara da irin waɗannan kalamai wajen siffanta wata ƙabila da nuna tsangwama da kuma shafa baƙin fenti, lamarin da kan kunna ko kuma ya iza wutar rikice-rikice. Kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited da kuma wata cibiyar bincike mai suna White Ink Institute for Strategy and Research da haɗin gwiwar cibiyar murƙushe ta'addanci ta ƙasa na daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin taron na wuni biyu. Abokin aiki na Auwal Ahmad Janyau ya zanta da Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon, inda ya fara da tambayarsa girman wannan matsala.
To gaskiya duk wanda ya halarci taron sai da ya fahimci cewa abin da yake tunani. Don misali zan kaga mu da muka je, mun je da tunanin cewa mun yi bincike ga abin da muka sani. Amma da muka kirawo ƙungiyoyi na mata, sai suka fito da wani fuska na matsalar wadda da mu ban ma tunaninsa ba. Misali, mace ce 'yar jarida, akwai wata wadda ta kawo misali, 'yar kudancin Najeriya ne tashi arewan Najeriya, tana jin Hausa sosai. To amma iyakar ta Kano, sai aka fara tura ta aiki Katsina. To kafin ta je aikin Katsina sai ta yi bincike, abin da da yawanci 'yan jaridu kuke yi. To amma abin da bayan da ta fara ganin girman matsalar na tsaro, sai abin ya fara shafar tunaninta. To da ta je ta gaya ma wadda take aiki a ƙarƙashinsa, sai ba ta shawarar da kusan za a ce bai dace ba. Ma'ana, maimakon ya kalle ta a matsayin 'yar jarida, sai ya kalle ta a matsayin mace, ya ce mata ta je ta samu mijinta ko saurayinta ya kwantar mata da hankali. Kaga da namiji ne ya same shi ba zai ce mishi haka nan ba. A ɗayan ɓangaren kenan. A ɗayan ɓangaren kuma sai ya ce mata je ta yi addu'a. To kaga bai tsaya ya fuskanci shin menene matsalar ta ba, ga lokacin abin ya fara shafar tunaninta saboda yawan yadda take ganin kashe-kashe da yadda take ganin matsaloli. To a wannan sai ya fito, na farko ita mace ce, abin ya shafe ta. Na biyu, kashe-kashen da matsalar tsaron sai ya zo ya shafi tunaninta. To kaga na farko ba a ma wannan tunanin na shin yaya waɗannan matsalolin suke shafan su kansu 'yan jarida. To ya fito a cikin taron, kuma alhamdulillahi akwai shawari da yawa da aka bayar na yadda.
Kafin mu je ga shawarwarin, ku mai binciken ku ya gano kan girman matsalar?
Eh, kamar yadda nake faɗi, gaskiya kusan kowa wanda ya zo wurin ya tunaninsa ya canza Na girman matsalar. Ma'ana da muka fara mun ɗauka tsana ko kuma amfani da kalamai na bambanci da rura wutan bambancin ya tsaya ne ga ƙabilanci ko da jinsi. To kamar yadda nake ƙoƙarin nunawa yanzu, kaga har da wannan matsala ma na tsakankanin mata da maza ya fara fitowa. Sannan haka ma tsakankanin ƙabilu, 'yan mazauna gari ɗaya. Akwai wanda ya fito ya nuna misali musulmi ne na haihuwar jihar Plateau, kuma ba inda ya sani in ba jihar Plateau din ba, dan asalin jihar Plateau ne, ba ma wai misali a ce Bahaushe ba ne, yare ne amma musulmi. Ya ce to wai abin mamaki yanzu saboda yadda yake fitarsa, suturarsa, duk wanda ya kalle shi kafin ma ya fara buɗe baki da kuma sunansa sai a ɗauka a yi ɗan wani ɓangare ne. Ma'ana su kansu 'yan jihar ba su ɗauke shi ɗan jihar ba ne. To haka dai kowane mataki mataki. Sannan an aka zo ga tsalar da na wanda sabbin hanyoyi na yaɗa labarai, wato na zamani kenan, suke jawowa akan wannan, shi ma ya fito. To alhamdulillah kuma mun gayyaci wannan ɓangare na gwamnati wadda ake ce ma NITDA, su ma sun zo sun bayar da nasu bahasi na yadda suka yi fahimtar matsalar da kuma matakan da suke ƙoƙarin ɗauka wurin magance matsalar.
To a kamar kun kalli yadda kowane yanki yake da nashi matsala na irin wannan kalamai na ƙiyayya.
To alhamdulillah wannan mataki na farko ne saboda girman matsalar mun taƙaita bincikenmu da kuma wannan taron da aka yi da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. To kuma nan ɗin alhamdulillahi ababen da suka fito kusan za mu ce alhamdulillahi waɗanda suka halarci taron gaskiya sun kawo shawarwari cewa mu yi ƙoƙari mu faɗaɗa shi zuwa ga wayansu yankin.
To kuma a arewa mafi tsakiya menene babban matsala, wacce ce babban
To ban san yadda zai fasara da Hausa, amma dai identity based conflict, ma'ana matsaloli ne, faɗace-faɗace ne ake yi saboda yanayin mazauna wuraren. Misali za ka ga in ka je jihar Plateau za a ce akwai 'yan ƙasa akwai kuma baƙi, wadda kuma ya saɓa ma kundin tsarin dokar ƙasa.
To kun kamar kun fito da irin misalan waɗannan kalamai na ƙiyayya ko?
Ai abin da ma da muka fara yi kenan na farko, akwai binciken da muka yi waɗanda suka tattara waɗannan kalaman. Mun tura waɗanda suke bincike suka je dukkan jihohin na waɗanda suke waɗannan yankunan biyu, suka tattauna, suka tattara su waɗannan kalamai. Kuma gaskiya da muka fara mu mun ɗauka ma misali kalamai ne irin a ce Fulani terrorist ko Tiv terrorist ko militia ko Jukun terrorist, haka muka ɗauka iyakar matsalolin kenan. To amma ko da suka kawo sakamakon binciken sai muka ga abin ya wuce haka nan. Akwai kalamai, kaga misali akwai wanda ya bayar da misalin cewa ya tashi ne a barracks, irin gidajen inda jami'an sojoji suke zaune. To ya kawo batun irin waƙoƙi da ake yi na wani lokaci cikin wasa. To amma in ka tsaya ka fahimci abin da ake nufi, daga nan ne ake dasa ma yaro wannan irin fahimta na tsana ko na ƙiyayya na wani jinsi ko wani ɓangare.
To kamar yanzu an yi taron nan kuma waɗanne shawarwari ne aka cimma?
To na farko dai shine a taron ya amince da girman matsalar da kuma buƙatar magance shi. Sai dai inda gizo ke saƙa shine daga wani mataki ya kamata a fara magance shi. A cikin taron wayan suna tunanin cewa eh kamata ya gwamnatin tarayya ita ya kamata ta fara, wayan kuma suna ce a'a, a je a faro daga tushe, wato ƙananan hukumomi.
Don haka ko kun yi cimma shawarwarin ne, don haka ya rage ga gwamnati.
Yawwa, ai kamar yadda na ce za mu miƙa mai gwamnati ita wannan kundin da kuma shi wannan policy brief ɗin, za mu ba ta shawarwari dai ita ya rage ta ɗauka. To amma kuma cikin ikon Allah, kamar yadda nake cewa, mun shiga yarjejeniya da ma'aikatar yaɗa labarai da kuma wannan ofishin mai ba mu shugaban ƙasa shawara harkar tsaro, amma ɓangaren hana yaɗuwar ta'addanci, wato National Counter-Terrorism Center. Akwai wani ɓangare nan da ake cewa Prevention and Countering Violent Extremism, hanyoyin hana yaɗuwar ta'addanci. To kuma da kuma wannan ɓangare na ma'aikatar ƙasashen waje, wato Institute of Peace and Conflict Resolution. To kaga dukkansu wayannan suna da hurumi akan wannan matsalar. To muna
sa idan za ka gaya mana kila ɗaya daga cikin matakan da kuke ganin za a iya magance wannan matsalar.
To alhamdulillahi na farko dai shine kafafen yaɗa labarai har dai zaunanu daga cikinsu, tunda yanzu shi kafafen sun yawaita, akwai zaunanu akwai kuma wannan sabbi wadda ake ce ma new media. To zaunanun daga cikinsu muna fatar waɗanda suka mallake su ta hanyar hukumar da ke kula da su, wadda kuma tana ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai kenan, Ministry of Information, su rungume shi wannan kundin. Idan suka rungume shi kaga zai zama misali dama Na duk wani wanda ya aiki ƙarƙashin su a yi mishi horo ya fahimci na farko matsalar, tunda yawanci za ka ga suna yi ne ba tare da fahimtar matsalar ba. To kuma ya zan misali a ƙarƙashin Yawwa, muna sa ran idan suka fahimci abin da kundin ya ƙunsa, su fitar da tsari, policy, a matakin ma'aikata na cewa ga nasu tsari na wadda zai taimaka musu wurin hana yaɗuwar irin wayannan kalamai, tunda sai da tsari, sai da policy.
Suna nan kara zube kawai.
In suka samu suka fitar, to kaga ya taimaka. To daga matakin 'yan jaridu kenan. Muka je ga matakin ɓangaren tsaro, jami'an tsaro, to su ma haka, su ɗauke shi su yi ma ma'aikatan su horo, ma'aikatan su fara amfani da shi wurin rage amfani da kalamai wanda ke rura wayannan ɓangaranci da dai matsaloli na tsana da sauransu.
Amma kun diba batun ɓangaren addini, saboda za ka ga irin yadda shugabannin addini
Ya fito a Ya fito a wajen taron, amma gaskiya kamar yadda na ce matsalolin na da yawa, kuma dukkanmu da muka shiga sai da muka fara jin bahasi daga masana muka fahimci girman matsalar. Yanzu misali irin malamai daga ɓangarorin nan biyu, da addinin Kirista da na Musulmai, yau suna da dama, ko da misali malami ne bai da mabiya, ya je shiga ya buɗe tasha a wannan Freesat. To matsalar Freesat kuma ba ma sai kana nan Najeriya ba, yadda aka yi tsarin Freesat ɗin, kana iya daga wata ƙasa ka sayi license ka je ka fara yaɗa labarai, amma kuma abin da kake yaɗawa ɗin a nan Najeriya, tunda misali ko kana amfani da Hausa ne ko wani yaren wanda ɗan Najeriya ne yake sauraron shi. To kaga girman matsalar, saboda kafafe na yanzu na tsaya ma na yi amfani da wannan Freesat ne. To haka ma wannan kafafe na yaɗa na sada zumunta, yanzu misali TikTok ko X ko Twitter kenan, ko kuma ka je ga Facebook, Instagram, dukkansu suna da dama, amma kuma kaga yawancinsu ba a matsayinka na hukuma a nan Najeriya ba ta da hurumi a kansu. To alhamdulillah wannan ma ya fito, kuma an bayar da shawarwari na yadda za a yi ƙoƙari a rage yiwuwan haka. Kuma ba abin da ya wuce misali ilimi. Ya zan gwargwado ɗan Najeriya yana da ilimi, sai kuma samu dama da iyalai suke da shi, tarbiyya da za su ba ma 'ya'yansu yadda za su tashi sun fahimci girman da illan irin waɗannan matsalolin. To a taƙaice dai akwai cikin shawarwarin ɓangarori da yawa, daga abin da ya kama daga mataki na iyalai, mataki na makarantu, mataki na gwamnati ta kanta, majami'anmu inda ake koya ake addini da sauransu. Kowane dai na da nashi rawa da zai taka a wannan.
To kamar su hukumomin tsaro da na gwamnati da suka halarci taron, me suka ce, kuma akwai wani abu da suka gaya muku na aiwatar da shi waɗannan shawarwari naku?
Eh to, da yake su ma suna cikin wani ɓangare wanda suke da muhimmanci a wannan ɗayan ɓangaren, abin yana shafan su don suna son goyon baya da yadda na jama'a. To amma kamar yadda ya fito a cikin taron, su kansu matsala ne wani lokaci irin kalaman da suke amfani da shi. To wannan ya fito a wajen taron na cewa su tsaya su yi nazari, su fahimci illar amfani da waƴansu kalamai ke yi ga nasu tsarin operation kenan da suke yi. Akwai kalmar da za su yi amfani da shi wadda zai yi wuya in misali jinsi ne ko ƙabila su goyi bayan abin da suke son su yi.
Wato in kana nufin kamar operation, sai ka ce kamar a ce hadarin daji.
Yawwa, ko kuma a'a misali yanzu sun je operation, sai cikin kalamai su ce wani ɓangare ne suke hana su ko suke jawo matsalar. Yanzu misali baƙin haure da ake dawowa da su daga ƙasashen waje. An dawo da su, sai misali wurin bayar da bayanai sai a kira ƙabilar wani ɓangare daga ciki a ce ai 'yan ƙabilan ne suke yi. To ka ga irin wannan jam'in na farko dai zai shafi ƙabilan, kuma zai hana ƙabilar goyon bayan matakan da suke son su ɗauka. A shawarin da aka ba su shine su fahimci laifin, kuma in suka zo jawabi su ambaci laifin. Idan wurin bincike ya kama a fahimci cewa akwai ƙabila wadda ta fi yin abun, to wurin binciken sai ya fito, kuma wurin ɗaukan matakan magance matsalar sai a yi amfani da shi. Amma wurin sanarwa na cewa an yi laifin, to a tsaya ga laifin.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin tsaro a Najeriya. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu na yanzu kenan. A madadin Muktari Adamu Bawa da ya tsara shi, sai Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.